Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Alherin Ubangiji Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuncin Ruhu Mai Tsarki kasance tare da ku duka. Mu yi addu'a. Ya Allah mai jin kai, muna roƙonka ka cece mu daga dukan abin da ke gaba da mu, ka 'yanta ruhunmu da jikinmu daga bautar zunubi, wadda ke hana mu zuwa wurinka. Ka ba mu 'yancin nan na 'ya'yan Allah, yadda za mu yi sauri mu bi ka da farin ciki matuka, albarkacin Ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu. 'Yan uwana kaunatattu, na marabce ku a wannan Lahadi ta 32 ta shekara. Bari kuma mu ji wa maganan Allah da yake faɗa mana bishara yau. Bisharar Matiyu Sura 25 aya na 1 zuwa ta 13 ya ce, A lokacin nan ne sai Yesu ya faɗa wa almajiransa wannan kwatanci: Sa'an nan za a kwatanta mulkin sama da 'yan mata 10 da suka ɗauki fitilunsu suka tafi tarayan ango. Biyar daga cikinsu wawaye ne, biyar kuwa masu hikima. Don kuwa lokacin da wawayen nan suke ɗauki fitilansu, ashe ba su riko mai ba. Masu hikiman nan kuwa sun riko kwalaben mai da fitilunsu. Da yake ango ya jinkiri, duk sai suka yi gyangyaɗi har barci ya share su. Can tsakar dare sai aka ji kira ana cewa, "Ga ango, ku fito ku tare shi." Duk 'yan matan nan suka tashi suka gyaggyara fitilunsu. Sai wawayen suka ce wa masu hikima, "Ku sa mana ɗan manku kaɗan mana, fitilunmu na mutuwa." Amma masu hikimar suka amsa suka ce, "Ai, watakila ba zai ishe mu, mu da ku ba. Gara ku je wurin masu sayarwa ku sayo." Tun suna wajen tsayen, sai ango ya iso, waɗanda ke shirye suka shiga wurin biki tare da shi. Aka kuma rufe ƙofa. Daga baya sai waɗancan 'yan mata ma suka iso, suka ce, "Ya Ubangiji, ya Ubangiji, ka buɗe mana." Sai ya amsa ya ce, "Hakika ina gaya muku, ni ban san ku ba. Duk da haka, sai ku zauna a faɗake, don ba ku san ranar ba ko kuwa sa'ar." Wannan ita ce bisharar Ubangiji. 'Yan uwana kaunatattu, na marabce ku a wannan Lahadi. Karatunmu kuma kan maganarmu na karatunmu yana zama, ya fito kamar tambaya ne, ko muna shirye, ko muna shirye? Mun sani da cewa shiri wani abu ne mai kyau. Idan za ka yi tafiya, dole ka yi shiri. Idan kana bidar wani abu, dole ka yi shiri. An faɗa mana cewa angon nan ya jinkirta. Sa'an nan wanda suke jiransa ya dace ne su zauna a shirye. Mun ji bacci ya ɗauke su, amma da suka tashi, wanda suka riko mai, fitilunsu ya ci gaba kuma sun yi amfani da shi. An ce mana angon nan ya iso a tsakan dare. Wato tsakan dare yana nunin abubuwa da yawa. Yawancin lokaci idan mun ji daga maganar Allah, Ubangiji yakan bayyana kansa wani lokaci da tsakan dare ne. Idan mun tuna labarin abin da ya faru da yaran Isra'ilawa a ƙasar Masar, yadda Ubangiji a Fitowa Sura 11 a aya na 4 ya faɗi wa Musa cewa zai ziyarci ƙasar Masar da dare. A aya na 12, a Sura na 12 aya na 29, an ce mana da cikin dare an zo an kakkashe yaran Isra'ila, yaran Masarawa, farin haifuwa. Ubangiji ya bayyana kansa a lokacin nan a cikin dare. Sa'an nan kuma na biyu, za mu gani da cewa a Ayyukan Manzanni, a lokacin wanda shi Bulus da Silas a Ayyukan Manzanni Sura 12, Sura 16 aya na 25, Ayyukan Manzanni ya nuna mana cewa Shi manzo Bulus da Silas sun tashi cikin dare suna addu'a, suna waƙoƙin zabura. Sarkan nan da aka kama su da shi a Filipi, da tashinsu da dare, Ubangiji ya ziyarce su, duka sarkan ya sace, duka komai ya wargaje domin addu'a. Ubangiji ya bayyana kansa a cikin dare. Shi ya sa ita Zabura na 119 aya na 62 ya ce, "A cikin dare zan tashi in yabi sunanka, ya Ubangiji." Dole ne, 'yan uwana, wani lokaci mukan fuskanci matsaloli da yawa. Dole ne kuma mu yi amfani da tsakiyar daren nan, domin yana nuna mana shiri, yana nuna mana tabbatar Allah. Wannan ya nuna mana cewa dare abu ne wanda wani lokaci idan muna cikin matsala mu tashi. Muna da hikima. Karatun namu na fari ya nuna mana cewa hikima abu ne wanda tana jira mu nema. Masu ƙaunar hikima za su same shi. Manzo Bulus kuma ya ƙoƙari yana faɗi wa Tessalonikawa wanda suna jiran zuwan Ubangiji, ransu yana ɓaci wai domin 'yan'uwansu na rasuwa. Ya ce, "A'a, nufin Ubangiji zai cika gare ku. Wanda suka rasu ai su ne ma za su fara ganin Allah." So, haka kada su zauna da kuma wannan jahilci, amma su zama masu hikima a cikin Ubangiji. 'Yan uwana kaunatattu, bari mu roki Ubangiji ya ba mu wannan hikima domin mu yi zama zaman wayo, mu yi zama zaman sani, mu yi zama zaman shiri, domin duk lokaci wanda ya bayyana mana, za mu ce na'am, za mu karɓe shi, kuma za mu yi farin cikin ganinsa. Bari Ubangiji sa albarka kalmominsa a rana ta yau. Bari mu yi addu'a. Mun gode maka, ya Ubangiji, domin ka ba mu burodi daga sama, ka kuma cika zukatanmu da Ruhunka Mai Tsarki. Ta ikon baiwan nan ta sama, ka sa mu dinga bauta maka da sahihiyar zuciya. Albarkaci Yesu Almasihu Ubangijinmu. Ubangiji ya kasance tare da ku. Albarkan Allah Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya sa muku albarka. Bari mu tafi salaman Kristi, mun gama hidimarmu. Mun gode wa Allah.